Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallahi, subhanallahi, inni kuntu minaz zalimin.
Kai, shut up da Allah.
Kamar ya in yi shut up? Ai kuma wallahi ba zan taɓa yin shut up ɗin ba ma, saboda ba a neman in yi shut up ba. Wannan wani irin masifa ne da tashin hankali da bala'i.
To Allah ya sa lafiya.
Wallahi ba lafiya ba. Ba lafiya ba, ba lafiya ba, ba lafiya ba.
Me kuma aka ce ya faru?
To me ma bai faru ba? Me ma bai faru ba? Me ma bai faru ba? Me ma bai faru ba?
Kada Allah ka rufe mana baki.
Kamar ya rufe baki, wannan kukan da nake fa kukan takaici ne. Wallahi wannan kukan da nake a cikin zuciya na ne. Wai ku ya kuke kamar ba ku san abin da yake faruwa ba ne?
Me yake faruwa?
To wai me ma bai faru ba? Me ma bai faru ba? Me ma bai faru ba? Me ma bai faru ba?
Ka nutsu ka zauna, in ya so ka yi min bayanin abin da yake faruwa don Allah.
To shikenan, tunda kin ce miki bayanin abin da yake faruwa dan Allah, zan miki bayani, ba ke kaɗai ba ma kowa ji ya sani. Dama abin da yake faruwa shine wallahi 'yan bindiga ne, wato 'yan kidnapping, suka sace mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara.
What?
Eh mana, kamar yadda kuka ji na faɗa ɗin nan, 'yan kidnapping ne suke garkuwa da mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara.
Kwarai da gaske, abin da ke faruwa kenan.
Yawwa, ni dai in ce abin da yake faruwa kenan yake ta trending. Wai ko ba ku gani ba ne?
Ok, na gani a wayata.
To kuma ni dai in ce ai ya kamata a ce kowa ma ya gani, saboda abin da yake trending kenan, har BBC ma sun yi posting. Wallahi 'yan bindiga sun sace mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara, sun tafi da ita. Sun tafi da ita, sun tafi da ita.
Ban fahimta ba.
Ina nufin sun tafi da ita. Abin nufi anan shine sun yi garkuwa da ita.
Yaushe?
Eh to ko kwana 4 abin bai yi ba. Yan kidnapping ɗin nan suka zo suka tsallaka har cikin gida fa, suka bi ta baya, masu gadi ba su sani ba, suka sace ta suka tafi da ita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ai ko sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un din kuwa, saboda wannan babban tashin hankali ne.
Me zaka ce a wannan magana?
To ni ina ma nake da ta cewa wa yake ta ni? Yan bindiga fa aka ce maka fa suka zo har cikin gida fa suka sace ta fa suka tafi da ita. A taƙaice fa yanzu sun yi garkuwa da ita kenan.
Mutanen nan ba imani ne da su.
Wallahi dai kan ba su da imani, imanin su ko haka imanin su bai kai ba. To amma wai tsaya, sun faɗi nawa za a ba su ne?
Ba su faɗa ba har yanzu.
To ai gwara ma su faɗa kawai a buga a kwashe, tunda dai akwai kuɗi a ƙasa. Kawai Rarara ba kuɗi ya je ya ba su, saboda mahaifiya fa ba a bar wasa ba ce.
Abin da tausayi ba.
Abin da tausayi mana sosai ma kuwa, mahaifiyarmu kamar wannan hajiya mahaifiyarmu, yan fashi zo su sace ta har cikin gida, wannan wani irin masifa ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kuwa, ni ma in taya ka salatin, saboda tunda wannan abin ya faru nake ta salati, kuma wallahi ba zan taba bari ba sai mahaifiyarmu ta bayyana.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wayo Allah, babanmu, babanmu, Allah ku fito da ke baba, baba Allah ya dawo da ke cikin koshin lafiya baba. Jama'a mu ci gaba da kuka. Kai jama'a, ka duba fa duk tsaron da ake da shi a arewa, ana ta arewa a farka, arewa a farka, arewa a farka, amma duk da haka yan fashin nan sai da suka shiga cikin gida suka sace baba.
Kuma hakika na yi matuƙar mamaki.
Wallahi ne ma na yi mamaki, saboda Rarara fa ya sha gaya mutum ba a samar da tsaro a arewa, a samar da tsaro a arewa, kuma an samar da wannan tsaron, amma duk da haka yan fashin nan saboda ba su da kunya sai da suka shiga cikin gida wai su rasa wanda za su sace sai mahaifiyar Dauda Kahutu Rararan mu. Gaskiya ba su kyauta mana ba. Shi yasa yau nake gaya mu kowa saboda kowa ya ji, mu ci gaba da addu'a.
Gaskiya ne yaro, ka yi ƙoƙari, tunaninka yayi kyau.
To ai ni dama haka nake, a koda yaushe ni tunani na mai kyau ne. Kawai yanzu ba mu da wani abin da zamu sai mu taya Dauda Kahutu Rarara da addu'a da shi da mahaifiyarsa. Allah ya dawo da ita lafiya, ba abin da zamu sai addu'a.
Ni na ga kaman hakan ma yafi garanti.
Asalin garanti ma kuwa, saboda addu'a ba ta faɗi ƙasa banza. Oh, ashe jimami nike yi. Addu'a ba ta faɗi ƙasa banza. Jama'a mu ci gaba da addu'a, Allah ku fito da mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara. Babanmu, babanmu, Allah ku fito da ke. Wallahi abin nan ya bani mamaki, ya ba mutane mamaki. Har cikin gida fa, har cikin gida fa aka zo aka sace baba. Kai jama'a. Wasu ana sace su a gona, wasu ana sace su a hanyar tafiya, wasu ana sace su a gurin neman abincinsu. Amma babu har cikin gida aka zo aka sace ta. Gaskiya ba a kyauta mana ba wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Maganan gaskiya ba batun wasa ba, wallahi mutanen nan ba su da imani. Kun dai san da suke ma mutane idan suka yi garkuwa da su, kuma ga baba ta tsufa.
Wannan wace irin masifa ce?
Abin nan ya daɗe yana damun mutane wallahi, garkuwa da mutanen nan kawai a garkuwa da wani naka a saka a cikin tashin hankali.
Wannan wace irin masifa ce?
Babban masifa ma ko wallahi, big wahala. Da haka mu yanzu dai ba abin da za mu taya Dauda Kahutu Rarara da shi da mahaifiyarsa sai addu'a.
Ai dama zaman tare kenan.
Asalin zaman tare ma kuwa, amma akwai wanda ba sa ganin hakan, waɗansu ma fa murna suke yi wai saboda an sace ta.
Subhanallahi.
Subhanallahi dai kan, kuma wallahi ba batun wasa ba, akwai wanda murna suke yi saboda an sace mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma wani abin da nake so ku sani mutane, ko da ba kwa shiri da Dauda Kahutu Rarara, bai kamata ku yi murna ba saboda ya shiga cikin wannan masifar.
Kaddara takan hau kowa.
Kwarai ma kuwa, kaddara tana kan kowa, kuma ba wanda ya wuce a sace nashi ko kuma a sace shi shekaran kanshi din ma.
Kawai sai dai a ci gaba da
Don haka a matsayina na sai na faɗa magaji barista Gogoro Oluwalim, dole ne na gaya muku gaskiya.
Wannan magana ta tsakanin ɗa da uwa ne. Me saka bakinka a ciki?
Allah ji kanki Hajiya Mama da su, Allah gafarta miki, Allah ya sa kin huta. Abin da yasa na sa maganar ki a ciki saboda mutane su ƙara tunawa da ke su miki addu'a. Ba wai tsakanin uwa da ɗa ba, mutane ya kamata mu gane mu taya Dauda Kahutu Rarara addu'a.
To ni ma dai abin da na gani kenan.
Don haka muna addu'a, Allah, Allah, Allah Ubangiji, Allah ku fito da mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara.
Amin, amin.
Kuma ba ita kaɗai ba ma, duk wanda suke hannun kidnappers, Allah ku fito da su cikin ƙoshin lafiya su dawo cikin 'yan uwansu. Mu kuma da bamu shiga hannunsu ba, Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu. Allah muna roƙonka, Allah ka tsare mu, Allah ka mana katangan ƙarfe da wa'annan azalaman mugaye, wato 'yan kidnappers ɗin nan.
Amin ya Allah.
In masu shiruwa ne, Allah ka shiryar da su, kuma ba masu shiruwa ba ne, Allah ka fi mu sani da zaka yi da su. Allah ka musu turin jika ka mutu, faɗa ya barke tsakaninsu duk su buɗe ma junansu wuta.
Amin ya Allah.
Don haka masu murna cewa an sace mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara, to bari ku ji, insha Allah, insha Allah, Allah za ta dawo cikin ƙoshin lafiya.
Saboda mun sa ana addu'a har da saukan Qur'ani.
Confirm, hakan yayi daidai ne. Abin da yake bani mamaki ma, kowa ya ba da umarnin sace ta ma oho.
Ko ma wane ne, asirinsa sai ya tono insha Allah.
Kwarre ma kuwa, insha Allah ma ko kowaye ma ko suwaye ma, asirinsa sai ya toni insha Allah.
Yanzu muka fara dukufa akan addu'a, duk bala'in da ya fi wannan ma Allah ya kau da shi ya mana maganinsa.
Kwarre ma kuwa, addu'a yanzu muka fara, don wallahi idan muka saki addu'a to muna ruwa kusa da kada, don wallahi sai mun wuce musu bare kama. Mu dai addu'ar da muke dai, Allah ya ba mu zaman lafiya.
Allah ka daɗa ba mu zaman lafiya.
Amin, amin ya baba. Allah sarki dattijo, baka da wani aiki sai zuba mana addu'a.
Allah, irin waɗannan masifu, Allah ka ci gaba da kare mu daga su.
Amin ya Allah. Kuma ni abin da yake bani mamaki da mutanen nan ma fa ba sa fitowa ai gaba da gaba. In ba gaba in ba tsoro ba, shugaban yan kidnapping din ma ya fito ai gaba da gaba in ya isa.
Shi ya isa ya fito ya nuna kansa mana.
Ha ba shi ya isa ya fito nuna kansa ai gaba da gaba ne? Kada ka manta fa a arewa fa muna da iya wuya irin su Abale, wallahi ko su sa cinye naman sadanye. Eh mana, ai ni na sani wallahi ba kiri, in dai mutum ya isa ya fito ai gaba da gaba mana ba yayi.
Ni fa abin fa yanzu fa ya dame ni fa.
Ni ma abin ya dame ni, ya dame ni, amma ni abin da ya fi damu na makiyar Rarara masu murna, masu murnan cewa an sace wai mahaifiyarsa.
Anya ba su suka turo 'yan fashin nan ba? Su zo gidan nan ba?
Ko ma waye, ko ma su waye yan balaja'u.
Allah tona asirin su.
Amin, amin ya Allah. Duk wanda bai ce amin ba munafiki ne, da haka kowa ce amin a comment section. Allah tona asirin duk wanda suke da hannu a cikin wannan lamari.
Allah tona asirin wanda duk suka yi.
Amin ya Allah. Da haka duk wanda ya kalli bidiyon nan bai yi addu'a a comment section ba, ko kuma bai yi sharing din bidiyon nan ba, ko kuma bai yi liking ba, to ba ƙaramin munafiki ba ne. Kowaye kuwa kuma kowa yake da ku nike yi. Munafikan banza, munafikan wofi kawai.
Muna nan muna addu'a, Allah sai ya tona asirin su.